PZ Productions su ne suke gabatar da shirin Jarumta. Jarumta.
Me ake ciki ne da maganin nan? Domin jikin fa mai martaba ya tsananta.
Ba a taɓa samun wanda isaka sunan mahaifina ba sai mai dawa. Saboda haka wannan sunan da isaka zai iya kawo min barazana a rayuwata da kuma mulki.
Zan iya yaƙi da kowane irin mutum.
Dole ka tashi daga garin nan domin garin nan ba naku ba ne.
Husumar kuma ita ce shekara 500 ba a taɓa sanya wannan lakani a wannan masarautar ba. To shi yaya yake son karya musu tarihi?
Mu muke ajiye a bakin kwalta ake cewa mota ce.
Mazaje kan gona ya yau ɗagawa. Inda dai a yau na cirto da ko na ɗan rawani na
Shiryawa Alhassan Awwal.
Tunda dai a yau ya cirto ta ku naɗa masa.
Jarumta.
Wahala sosai jikina ya gaya mun.
Ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki.
Gaya mun. Kambo na girma dole ne ni a naɗa mun. Domin ni na zara takobi cikin maza ne na fafa.
Jarumta. Kaka kara kaka yaƙi ba sa haɓɓaɓa wa junansu da sara suka ko kwantarwa kamar haka.
Wanda ya taɓa shi wallahi na kaude shi. Ba na tsoron kowa, ka ganni nan ka kiyaye ni.
Na yi mamaki da boka ya zo zai ɓata maka da ƙwaƙwalwa. Zancen boka ba zance ba ne.
Ke dakata mun.
Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu inna qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra.
Ku siyo Jarumta ku sha kallo.
Ba za ta taɓa sakuwa ba. To ta ina ma tukunna ma?
Ke ma kin san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Har kuma ki je ki ja min tsinanan tsiya.
Sai an yi magana ka ce ka mallaka mata zuciyarka. To shi kenan, sai ka zaɓi na zaɓa. Zuciya ko ruhi.
To sai aka bayyanar da wani wanda yake mai sabuntar gani kan kuma ƙwararre, wato
Ya ko ruhi, wanne za ki sa soyayya ta? Ki zaɓi wanne na ce dan ki aje ni da kyau kar na yi garari.
Sabon shiri ne ya zo daga kamfanin Kamfa Motion Pictures.
Zuciya da ruhi na yankewa shinka a ɗan tsakani na dare kan gari ya waye.
Shiryawa Shazala Alkamfa.
Ni zan yi yaƙi, nasara zan so na samu, sannan ki Allah na san shi ne za ya bamu. Mu ƙara niyya kafin Allah ya kai mu ranar bikin mu.
An bincike ta tsaf, ashe ma ita Hafsat cutar ƙanjamau ta yi ƙarfi a jikinta. Na biyu kuma likita ya ba da tabbaci cewar ciki ne da ita, alhali budurwa ce kuma.
Ko kai ne kai mata cikin ne?
Asha, anya kuna ganin auren nan da ita da Abdulmalik zai tabbata ko?
An iya ja da fasarawa, amma ba a iya aiki da shi ba. Kai co.
Da Allah da Annabi kuma ne da Allah.
Ba da umarni Ibrahim Tili.
Akan wannan saura.
Ni ma na zama.
Yana nan fitowa.
The director of Ruwan Bagaja.
Ka datse wuyan duk wanda ya kawo wannan takarda da takobi.
Amas Enterprises Limited presents Auren Jari, Marriage of Convenience.
Kar ki manta, saboda ki na rabu da matata. Yanzu kuma kina nema ki sake ɗauka na ki mai da ni yau. Gaskiya ba na ƙauna abin da ya sake mai da ni.
Ina son san asalinka. Ina son san iyayenka.
Auren Jari.
The story centers around Iro, who is trapped to be beheaded by his rivals, but the reverse is true.
To shi ma da ya shiga uwa duniya, ai yanzu ina zargin da taimakon ki.
Sharri zaka mu?
Auren Jari, marriage of convenience.
Auren Jari.
Marriage of convenience. He rashly divorces his wife with a view to marrying his blood princess, but the divorce is unsuccessful.
In ya mutu yau, wallahi yau zaki fita.
Ai kai ma ka san ba zaman so tsakanina da kai. Zaman sunna Annabi kawai muke.
Ai aikin gama ya riga ya gama. Tunda ya rubuta miki saki uku kuma aure ya haramta.
In the struggle to succeed in life, he becomes mad and confused for his wife divorced by a non-husband. Get set to watch how men plays ironical roles, marital breakdown, conspiracy in the palace, jealousy, hatred and nemesis. Produced by Sula Muhammad Rossi, directed by Ilyas Abdulmumin Tantiri.
Marketed and distributed nationwide by Amaz Enterprises Limited, Kofar Wambai, Kano.
Halin duniya daɗi ko wuya, halin duniya.
Kana nan zaune.
Ya kawo kuɗin nan kuwa?
Ya kawo na.
Ni ba wannan ke damuna ba.
To.
Maganar Murja.
Murja, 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 Murja.
Haka za mu zauna a gidan nan mu zira ma yarinyar nan ido. Ta ƙi aure. Duk wanda ya zo ta ce ba ta san shi. Duk wanda ya zo ta ce ba ta so ta aure shi. To ya za mu yi da ita?
To wai su a shin duk zuwa wa'annan zaura da suke zuwa wai har ba ta fita ko ɗaya ciki ba ne?
A ina? Ba wanda ta fitar.
Hajara, Allah dai ya kama ƙarshen zamani ne. Dama malamai na gaya mana. In duniya ta zo ƙarshe za ka haifi ɗa shi ke juya ka. Abin da za a yi, Hajara. Ni da ke duk tsantsan zami.
To kamar ya?
Yawwa, wannan yarinya mu bi ta a hankali. Saboda yanzu in mun ci zai motsa mata, kada na farko kada zo a faɗa irin gidan jiya, Allah shi kiyaye. Na biyu, kada mu zo mu matsa mata mu baran baran da ita. Kin gane ko? Yawwa, mita tsantsan, mu bi ta a hankali.
Mu ta mata addu'a.
Mu ta addu'a, insha Allah. Allah ka mata nagari. Ki ta shi ke juya shi. Insha Allah.
Halin duniya daɗi ko wuya, halin duniya.
Ni gaskiya fa wannan abin naka ya ishe ni. Gaskiya. Kullum ai ta magana ɗaya, ni kar ka ƙara zuwa guri na, ni ba su a auren ka bace, na gaya maka.
Haba Murja, ko kuma ta suna ne?
Ai ni ba sa'a ka bace ba.
A'a, a'a, kai da kaza. Ba abin da ke nake zaman kike jama zaki a gari? Wuce ciki. Wannan. A, dan gidan Malam Shehu ne?
Wallahi.
Madalla. Don Allah ka ce babanka ka ji ko? Zan zo in same shi. Kakka damu. Yawa, zan san babanka.
Zaman duniya iyawa. Ɗan uwana kai kulawa.
Hajara! Hajara!
Na'am mai gida.
Fito, fito.
Kuma ba za ka shigo ɗaki ba?
A'a. Ina Murja?
Tana ɗaki.
To ba zai da irin wannan tsari naku ba. Yaushe za a ce in muna dattijai a garin da yariya ta mai da mu mutanen banza, na fita waje jama'a da tumun habaici? To in ma kun haɗa baki ne ba fa zai yi ba. Ta fito da miji tun da wuri. Ya to ba fa zai da a gidana a dinga irin wani abu ba.
Mai gida kenan. To ai Murja matsalar ta ba kai kaɗai ta shafa ba. Ni ta shafe ni tunda yanzu da barka da suna a nan garin na daina zuwa. Mata yanzu in suka zuba daka haka suke min habaici a turmi. Da ban gane da ni ake ba. Da na zo na gane ba gidan da nake ce maka zani. Ko? Da saboda haka matsalar Murja mai gida ba kai kaɗai ta shafa ba. Ga ta na yanzu da na zo ina mata faɗa ba wanda ta ambata yanzu ba take so ita Mubarak take.
Mubarak.
Mubarak dai Mubarak.
To abin jiya zai dawo kenan?
Ga ta.
Ina zaki?
Ni birni zan tafi, zan je gidan ƴan uwata, ni wallahi Mubarak nake son ga.
Mubarak? Mubarak ɗin ba nan ya ce ba laifin ki ba ne, laifin shi ne shine ya ce na sake kuma ya fasa.
Kai ni dai birni zan tafi mu haɗu da Mubarak ko me yake.
Dama can suka haɗu.
Allah kiyaye hanya.
To Murja ki gaishe ta, Allah ya tsare.
Da sa'a. Tun da dai abin da ke so kenan, Allah ba da sa'a.
To ni kenan sai.
Amma ai kace wata. Ke ko.
Ni ko din sai maka tambaya na fiye surutu. Ca ne Mubarak ya kwana biyu na ji shiru, in ce da lafiya ko?
Lafiya lau, yana nan wallahi Mubarak yana nan, kawai dai na rasa gane kansa ne wa kwana biyu na gan shi ganin dai. Shi wani lokacin kamar ba waye, kamar ba waye ba, kamar ɗan binni, kamar ɗan binni. Gashi na rasa gane kanshi, ina sa abin da ke damunsa, ina san dai akwai matsala tare da shi.
To yaushe za ka kawo mana shi?
Bari zan gani zuwa gobe. In Allah ya yarda za ki ga mu tare wataƙila.
Allah ya sa ya biyo ka.
Idan ba kowa ne?
Ya kwance? Bacci kake malam?
Ya aka malam.
An samu duniya. A taɓa kwasa ba Allah yana bacci.
Malam daga ina?
Daga duniya nake, gida nake, nake ƙara goben kanka. Wai ya ne, me yasa ka ne kwance ne? Huta, ai hutun jaki da kayan ne.
Ko?
Ha, to mutum ya zauna a gida wannan ƙasa gida kamar wannan ba kowa ba komai kadai sai bacci sai kai abinci. Auren nan mun ce ka sake yi ko kuma ka dawo da ta baya wacce ta tafi ko ka sake yin wani sabo, duk abin ya gara. Ni na rasa abin da ke damun ka.
Gaskiya ne. Kai abokina, ba wani abu, idan lokaci ne na abu dole za a yi shi. In ma zan ƙara in dawo da matan na ne, in ma zan zo lokaci. Lokaci zai zo da dole sai ka san.
Wallahi kin ji abin da ya faru. Ni ne yanzu ba abin da yake damuna illa na ga Mubarak. Shi yasa na taso na taho garin nan. Saboda na san idan na zo to zan iya haɗuwa da shi. Duk ƙoƙarin da zaki min kin a matsayin ki na 'yar uwata.
Kina da gaskiya Murja. To kin ga jiya muka yi magana da mai gidana, ya ce ya yi magana da Mubarak din yana nan zuwa. Kin ga in ya zo sai a yi magana duk da za a yi, ki haƙuri. Ubangiji Allah da ya sa ya amince shi ne kawai.
Bari tashi in shiga kicin.
Dan Allah dan Allah, kana ganin cewa Mubarak zai zo kuwa? Yanzu a ce ƙarfe nawa amma mutumin ne shigo, kai kuma har da sa girka mai abinci.
In Allah da zai zo, ya magana shi baki da bakin sa zai zo insha Allah. Ko na san ba wata matsala dai, ba wani abu ne Allah ya fito da shi sabo ba.
Yanzu ko kuna ganin zai zo?
Zai zo Allah da ina magana shi zai zo insha Allah.
Ko dai gidan nasu za mu je.
Kina son ganin shi ba?
Wallahi gaskiya ina son ganin shi.
Zai zo yi insha Allah.
Murja? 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 Menene haka? Me haka? Wa zai zo cikin wannan nan da Allah tashi je ki kwanta. Gobe da safe ma je gidan nasa. Tashi da Allah. Abba, kowa yana ɗaki yana kwance amma ki zo falo ki kwanta. Ki ce kina jiran wanda wannan daren. Gobe ma je kin ji?
Halin duniya daɗi ko wuya, halin duniya, zaman duniya iyawa. Ɗan uwana kai kulawa, zaman duniya iyawa, halin duniya gazawa, ribar duniya gaskiya.
Kamar za ku gurin biki?
Kuma biki ne inda da ganta aka kaga biki. Ko ba ganta ba ne.
To ya aka yi?
Wato tun jiya Murja dinga takura mana akan cewa sai mun kawo ta wurin.
Saboda Murja ta takura muku, shi yasa ne ma ku zo ku takura muku.
Tunda mun zo ka bai da samu solution.
Waye solution?
Soyayya.
Ni fa ba wani abun da ya kawo ni gidan nan ba, ku soyayya ce da ƙauna ta kawo ni.
Soyayya ina? Babu wata soyayya a tsakanina da ke, na yi miki dan Allah, na taimaka miki, amma zancen soyayya a daina. Kai kuma na gaya ma I have meeting, ina da abu wanda yake da muhimmanci. In ka gama ƙarfe min gidana. Ka gane? Ina da appointment ne a yanzu ma ƙarfe min gidana.
Zaman duniya iyawa.
Ke ba za ki mai magana ba dan Allah, kina gani sai ya kama hanya ya fice, ni gaskiya baki kyauta.
To ni kuma yanzu abin a kaina zai ƙare, yanzu magana da ni bai ki gani ba. Haba Murja.
To bari ki ji ga miki, ni fa ko zan mutu wallahi sai na aure shi, saboda kawai ni halaccin da ya min a baya shi nake tunawa.
Mun ƙara dawowa.
Ni dai za mu daɗa dawowa.
Da wa za ki dawo?
Da ke.
A'a.
Abokina, ba na son ka dinga damu akan sai ka san tsakanina da mutane. Yanayin da nake ciki a yanzu ya kasance cewa auren ma kwata-kwata ba ni sha'awarsa.
Amma kuma da kima ka da mutuncin ka bai kamata ce kana ban ba ci hanyar kana zama baka da aure.
Adam da yawa.
Na da sosai.
To bari in faɗa maka, yarinyar nan ba ta yi min adalci ba. Ta saka ni a cikin rayuwar da.
Da gidan su da
Kai sauri dan Allah ka shiga ka fito mutum. Ka gan mu akan hanya.
Ai gidan ne bana son shigar sa.
Akan me kai ka taɓa ganin yanzu za su ɗauke ka da muhimmanci ne baka shiga ba?
Wata ita ce bata lafiya wallahi.
Allah.
Wata kamar dukan shawo take.
Yaya ta ce?
Eh wallahi in na ganta hankali na tashi yake.
To ai ba gunta ka zo ba, kawai ka shiga ka fito. Je ka fito kawai ka zo.
To bari jarraba in gani.
Ai ba jaraba, shiga za ka yi. Na dai ba dukan ka za ta yi ba.
Ai tana iya dukan wani kama.
Je ka kawai, abokina, shiga ka fito. Sani ko?
Zance na zo.
Zance kika zo? Sun da zo.
Kana so na?
Ƙwarai kuwa ina son ki. Yanzu ki je ki ɗan yi wanka, ki canja kaya sai ki zo mu je yawon ko?
To, mai kwalliya?
Eh.
To, ba ni kuɗin zance.
A'a, tsaya in ɗauko miki, ya haƙuri.
Zan kwalliya in wanka?
Ishe su sai ki yi kwalliya gida.
To dai.
Da wannan ta zarce kenan.
Allah to sai haƙuri.
Eh, ta zarce kenan.
Ita ma ba ni tsoro.
To Allah ya sauke ku lafiya.
Ya ga shi
To amin amin.
Kai da gida na gode yawwa.
To mama yauwa.
Sai an jima.
Yauwa.
To shi kenan. Yawwa.
Kai, Allah dai ya ba mu lafiya kaji.
abin da ke damun ta, ina rasa abin da ke damun ta.
A tsaya tsaya tsaya, ya haƙuri ya haƙuri, tsaya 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 tsaya, buɗe miki, tsaya tsaya, ya haƙuri.
Ta wuce ta riga mu. Ta shiga mota.
Kaga yarinyar nan.
Eh, da ita za a je Kano.
Ai waya ma nake ƙoƙarin.
A'a. Menene haka Murja? Ke.
Menene haka?
A'a. Kyale ta, ƙyale ta, ta. Kin san ki yanzu kin wuce ma gidan zaman baya, gidan gaba za ki shiga, ke ma za ki ja mu a motar ko? A fito ki haƙuri. A'a, ba komai, zo gaba, gaba za ki zauna, ke za ki ja mu.
Murja.
Ya haƙuri, ke za ki ja mu. Ya haƙuri, ki ja mu.
Je?
Eh. Eh, to, to. Ko ya masu ba a ya
Ba ga kwalliya ta ba?
Aiki ne kyau ba kaɗan ba. Ya ma sunan ki ma?
Na ce wai.
Tare za mu tafi?
Tare za mu. Kai.
Ai, mu ɓata ne kafin ta dawo. Eh? Sai idan ta dawo bayan da za ka yi sai ka tafi da ita. Bayan da za ka yi sai ka tafi da ita.
Haka sauri za mu
Abin ya daɗe yana ba ni tausayi da mamaki a sakamakon da na ga yarinyar na cikin wani hali. Duk yadda ke tunanin yarinyar ta wuce.
Ina ganin ƙanwar Ummita ne ko? Ko Ummita ake cewa Ummita ƙanwar ta ce.
Ina jin ita ce gaba da Ummi.
Ko?
Shi ne abin damuwa. To amma abin ya daɗe na mun ciwo shi ne hanyar kama gida. Har muka kwana muka tashi da best solution abin da zan yi kawai ba zan koma ta kanas je sa iyayenta su nema mata mafita. Ba kuma wani abu bane illa sa Allah ɗau kawai da gani wannan lalurar ta fita kamar ta.
To, ka kyauta in kai haka. Amma ka san ma me abun baƙin cikin shi ne yanzu in ka duba zuciyar mahaifiyanta ka ga irin baƙin cikin da take yi. Abun gudun shi ne kada ta fita ta je ta haɗu da irin ka san masu ɓata gari banza ɗin nan su ɓata ta.
Gaskiya zan yi ƙoƙarin da zan taimaka musu da addu'a kuma zan sa iyayen su dinga samun kula. Tun daga lokacin da muka zo ɗin muka tafi, abin ya daɗe yana damuna. Wanda shi kusan wanda ya dalilinsa na zo gidan nan, ko shi ban sanarwa da cewar zan dawo gidan nan ba. Sakamakon halin da na tadda yarinyar nan a ciki wanda na ga cewar ga alamu na lafiya a tare da ita, to amma ga wata larura wadda kamar bata daɗe a tare da ita ba ko abin da shi aka haife ta.
A haba, tana da girman ta abu ya same ta. Girman ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi. To abin da nake so shawara ce. Tunda ba zai wuce mutanen ba. Da kuma yanayin gurin.
Wannan haka yake.
To abin da nake so duk wani wanda zai zo ya muku wani kashe-kashen wani hayaki da wane ne duk ba fa'ida bane ba kuma mafita ba ce. Mafita ita ce idan babu rikoda ta zamani da ake kunna a karatun Kur'ani. Zan kawo da ƙasar ɗin karatun Kur'ani da rikoda nan. Ko kuma a samu wani malami ko kuma da kanka ya kasance cewar ana yawaita karatun Kur'ani a cikin kunnenta.
To abin da za a yi ba, ka kawo mana rikodan nan mu kuma in mun gaji sai mu sa rikodan, in kuma da uzun babu da uzuri sai mu tabbata mu ba.
Haka ne.
Allah saka da alheri.
Amin da arziki annabi. Kuma akwai wasu abubuwa suke ka irin wannan din. Kamar barin kai a buɗe ga su mata.
Haka yake.
Da sakaci na mata waɗanda za ka ga cewar akwai mafaka mafaka da iskokai sukan shiga mace. Wanda idan ba ta rufe waɗannan abubuwa ba ko wannan ɓangarorin na jikinta za a iya shiga cikin wannan. To abin da kawai na kamata a yi, Qur'ani ne za a yi ta yi, za a yi ta karantawa ko a ƙasar ɗin ko yi ne da zamana duk nisan da take yana shiga tana jin abin da ake Don Allah da duk abin da yake jikinta muna tunanin zai fito.
Allah ya saka da alheri.
Kuma ni zan iya ƙoƙari na nima da duk abin da naga zan iya da a nan cikin gari da mutanen da suke mana taimako akan harkokinmu na yau da gobe da addu'a akan tsari na ci gaba duk zan saka a sata a ciki. Aka ce sunanta Murja ko to insha Allah zan saka ta a cikin addu'a. Kuma a daure dai kar a yi sakaci da karatun Qur'ani.
Yaro Allah maka albarka.
Ba komai ba.
Maka albarka. Mun gode, mun gode, mun gode.
Ba komai wannan yau na tafi ne da damuwa. Har na kwanta har na tashi abin yarinyar nan yana damu. Sakamakon yanayinta da na gani bai kamata a ce tana cikin wannan yanayin. Allah ya ba mu lafiya. Allah ya shige mu.
To madalla zan baka na yau.
To shi ke.
Nagode.
Ba komai. Ko da zan kawo.
To nagode.
Wato na ji na samu mutane ya faɗa maka jiya. Ban sani sa yanzu mutane ba su ɗau Alƙur'ani da muhimmanci.
Allah ko mai gida?
Eh to mana. Wato duk an saki wasu hanyoyi da ya kamata a yi maganin abubuwa da yawa. Mutane suna cikin ruɗu suna mantawa da cewar akwai Ƙur'ani wanda Allah ya ce mana shi ne abin da duk wata cuta da take cikin ɗan adam da abin da yake waje duk yana cikin Alƙur'ani. Amma sai ki ga ba mu fiye kula ba, mutane na suka ce.
To mai gida na ga an yi mutane sun riƙe Alƙur'ani kuwa sosai.
Ai ba yadda ke tunani ba.
Ko?
An riƙe ɗin, an riƙe Alƙur'ani amma ba kowa ya riƙe Alƙur'ani ba. In kika kula yanzu jahilci ya zo da cewar mutane daga abu ya zo musu sai su ce ba su tafi gurin malam wane, wata malam wane nan buga ƙasa yake ko makamantan.
Haka ne ne. Mai gida musamman mamu mata kaman ka sani don yawancin mu ba mu yadda da wannan ba sai dai mu rinka bin yan bori tsibbace-tsibbace da sauransu. Mun manta kwata-kwata da Allah, mun manta da Alkur'ani.
Ai ba wai ku kaɗai mata Amma maza, saboda akwai wani bawan Allah ina jin wani lokaci da ya taɓa rasa raƙuminsa.
ko?
A cikin Kur'ani ya buɗe ya ga inda raƙumin yake je ɗauka. Amma saboda babu ƙarfin belief a yanzu shi yasa ba za mu ringa haɗuwa da irin wannan abubuwan ba. Amma in dai za ka ɗau Kur'ani ka karanta duk wani abu da yake damun ka a rayuwa ya kamata a ce babu shi.
To Allah ya kyauta, Allah ya ba mu ikon riƙewa, ya ba mu ikon riƙe shi.
Abin da dai har yanzu faɗa min da kanki shi ne sunanki. Faɗa min da kanki da abin da damuwa ta kullum baki taɓa min ki ce yau gashi kin faɗa min sunanki da kanki ba.
Sunana? Sunana Murjanatu.
Murjanatu. Na san sunanki Murjanatu. Amma burina dama in ji kin faɗa da bakinki domin in ƙara samun kwanciyar hankalin yaya lafiyar ki take. Ya kamata mu ɗan fita ko? Ki ɗan ga gari, ki ga mota da bishiyoyi.
In je in canza kaya?
A'a to tsaya wasa nake. Ya dai kamata in shirya mana fita domin ki ƙara ganin motoci ko suna gifta a titi da sauransu.
To wannan addu'ar da ka gaya min nake yi ɗin nan na yi iya so nake ka ƙara koya min wata.
Wacce ce da addu'a da ke?
Ayatul Kursi.
Ayatul Kursi to ai babu wani makami da ya kai ta a wannan ɓangaren na larurarki. Sai dai abin da nake so ki ringa kul huwallahu uku da falaki da nasi. Kin ji? Zan zo mu ji yawo.
Mai gida! Mai gida ina ma magana kana jina wai me haka ne menene haka? Na fa gaji fa, na gaji fa. Wai ba ƙauyen da kake yi na me? Eh, na me? Ba dangi iya ba na baba bare ka ce min na me? Na gaji ina gaya maka na gaji. Ta, na gaji.
To lamarin na kamar tambaya. Kuma kamar
Oho, ko ma menene ina son in sani, ina son in sani, ka faɗi min ina son in sani don na gaji haƙuri na ya ƙare a gidan nan, na gaji. Ehe, na gaji.
Idan tambaya kike kun Murjana ke zuwa, idan kuma kina tuhuma ta ne a murar ni yanzu ban shirya ba.
Wannan mahaukaciya, wannan mahaukaciya.
Nan a gida ɗaya ba.
Ba komai ba ne, sai a raba muku gida na
Na gaya maka ba zan zauna ba, sai dai ko ni ko ita, amma wallahi ba zan zauna da ita ba. Na ne. Eh, na zama mahaukaciya, ni ce ma mahaukaciyan ko? To wallahi mu je zuwa kai da zaman lafiya a gidanka har abada wallahi.
To, Malam Mubarak, dalilin kiran dai ba wani abu ne illa abu guda ɗaya, shine maganan wannan yarinya Murja. Murja. Mun shawara da uwar maga ya dace mu kira ka mu gaya maka cewa ya kamata ka turo magabatanka domin a zo a shirya magana.
Wannan abu ne na yi don Allah.
Gaskiya ne.
Kuma ba tsibba ne ba, ba wani siddabar ne ba.
Allahu akbar.
Ayar Allah ce na ba ku kai karanta mata, ita ma na ringa tarsasa tana karanta. Ni ma kuma ina iya ƙoƙari na domin tausayi kawai, ba don wata manufa ta cewar zan so ta ko makamanta haka ba. Dalili ya sa na zo na ga ita ajarta a cikin dalili ya zo ya sa na zo ta da yarinya a cikin wannan lamari. Abokina na rako gurin ɗan uwarta, na zo na ganta cikin wannan yanayi, tausayin ta ya kama ni, muka kuma dawowa na ga ya kamata a wani abu a kai.
Sosai kuwa.
Shi ne dalilin da ya sa a lokacin na zo na faɗa muku, amma ban yi don wata manufa ba.
Mubarak, wannan fa aiki da kai kaya aiki na lada. Shi ma kuma kaga auren nan in kai shi ka shi kenan ka cika ladan kan Mubarak.
Gaskiya ne. Kuma Mubarak, kafin Allah ya haɗa ka da yarinyar nan a gidan nan, wallahi hannu da na haife ta tsoronta nake ji.
Kwarai da gaske.
Yan uwanta kowa, amma Allah cikin ikon shi da taimakon Allah da naka, yanzu gashi nan ta koma lafiya lau, ba abin da ba ta man. Tana mana aiki duk komai da ka sani tana yi, Mubarak.
Gaskiya ne. To amma ina ganin cewar idan aka yi wannan auren ban yi ci da ceto ba. Mutane su ga cewar na zo ne na ba wa yarinyar nan wata hanyar samun lafiya domin a tarsasa ta kuma a tarsasa ni wajen neman ta.
Mubarak, me ka ci da ceto a ciki? Kai da kai abu don Allah.
To aure ma mai gida, in dai ma yayi haka yake nufi Mubarak, ai ya kamata dama ka nuna mata ƙoƙarinka. Har in Allah ya sa matarka ce. Ai ba magana ci da ceto, Mubarak.
Abin da nake so, kamar yadda muka mata addu'a ta samu, sai a mana addu'a mu ma ni ma in ci gaba, Allah zaɓa mana abu.
Allah muka albarka.
Mata ta ci albarka.
Ribar duniya gaskiya, halin ɗan adam mummuna.
Yadda take kyau kuwa, ana sun miki kyau har da wannan rage. Ɗan jiwon ƙara gani.
Ba kai ne ka je ka kai ne ka sai mun ba?
Ko?
Ai kai ne kake gyarawa.
Alhamdulillah. Kuma da alamun gyaran naki yayi. Wannan karan bawul ya yi daidai. To amma damuwa ta bai wuce yanzu in turo manya ba. Tunda ina ganin cewar alhamdulillah mun kai gaci. Sai ki bani dama su turo magabata na a zuwa san yadda za a yi ko?
To shi kenan, ni ma daman abin da nake so kenan.
Ko Murja? Kina da wannan tunanin da mu? Eh? To.
Kaga Mubarak, ni ba zan zauna da mahaukaciya ba taɓaɓɓiya a gida ɗaya, wallahi ba zan zauna da ita ba, ban ga dalili ba. Ba kai da Allah ya ɗora ma wannan ƙaddaran sai ka ji da ƙaddaran, amma ni Allah bai ɗora min wannan ba, ba zan zauna ba.
Amma kin san cewa duk wani kadari daga Allah, kuma an ce mata mutum kabarinsa. Don haka idan Allah ya yi mahaukaciya mata ta ce, shi isa aka ce in za ka ƙara ka adalci a tsakani. Saboda zan yi adalci shi isa tun daga yanzu na fara muku lefe kai ɗaya, ban bambanta ki da ita saboda na san zan iya.
Ka ma sa ni ne wata bazawarar dariya, don bazawara zan ce, ni dai na gaya maka ba zan zauna da mahaukaciya ba. Kai da kaga za ka iya, kai da Allah ya ɗora ma wannan ƙaddarar ka je ka aura, sannan kuma maganar lefe ka ɗauka ba abin da zan yi da shi ka haɗa ka kai mata, don ban ga abin da zan yi da shi ba. Dan Ka auro wani daga gidanmu ai da sutura ka gani. Kai ni ba zan ma zauna a gidanka ba, na gaji. Yaji zan yi, na bar muku gidanku. Ba zan iya.
Ya mai gidan na ya fita?
Wallahi ya fita baya nan. Kai.
Ta wucewa ne, bari in zo in gaya miki. Abubuwa fa suna ta wakana.
Haba.
Wallahi dan gaya miki ya kai min sit ɗin akwati ma. Gaya miki ga ma kullum ma ya si komai da komai da kika sani, yanzu biki kawai nake jira.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ai ni na fi kowa farin ciki. Saboda gani nake ai ni ce silar al'amarin nan.
Ke ce ma, ba wai kamar ke ce ba, ke ce. Sai dai mu ci Allah ya tabbatar mana da alheri.
Allah da zan zo gida in taya su umma murna. Ai abun farin ciki ne, Allah ya nuna mana ranar nan ta lafiya ko.
Amma sai a duba ba kin san da tinted ba a ganin baya, dan Allah ki yi haƙuri.
Daga ina kin ji ban ciwo ba dan
Allah ma ya kiyaye, dan Allah dan Allah ki yi haƙuri. Kin ga ke mace ce uwata, bai kamata ki fushi ba. Ko a rashin sani ne ke ma wata ran zaki iya faruwa, kin san halin driving.
Kana yi baka san me yake faruwa ba fa abu dan Allah ki haƙuri. Yanzu ina za ki je kai ki ba? Saboda ni na ga kin wuce, dan Allah ki yi haƙuri ki zo in kai ki yanda za ki je. Ina za ki? Ina dan Allah zo na kai ki. Yi haƙuri, ai daga haka ake zama ƙawaye ma. Yi haƙuri ki je.
Amina, kin san me yake tafe da ni? Sai kin faɗa. Shawara na zo da ita. Ki bani, saboda na san dai ba za ki bani shawarar da za ta cuce ni. Na nemi admission a kowace ƙasa nake so kuma kowace makaranta. Ya ce in dai na nema zai ɗauki nauyin karatu na.
Kai, amma alhamdulillah, ai da abin da nake so kenan. To yanzu shawarar da zan baki, ki gaggawa fito masa da zancen aure. Dan ai kin ga ai yanzu abu ba zama, ba za ka ta tabbata a haka ba.
Haka ne, shawarar ki shawara ce, amma zan duba in gani. Amma yanzu ni dai na ji daɗin wannan magana da yi. Ya batun kan ɗinki?
Ribar duniya gaskiya, halin ɗan adam mummuna. Halin ɗan adam ba shi da kyawu.
Murjanatu.
Ya gidan?
Kin dame ni da kira, kin dame ni da kira. To yanzu ba za ki ji da abin da yake gaban ki, ni ma in ji da ba ni ma sabga bikin nan fa ce a gabana.
Biki za ka yi?
Wani irin magana ce wai aure zan yi? Abin da kika sani fa kike tambaya ta.
To ani da mu dalilin da yasa na ce ka zo, da mu mijina na samu wanda zan aura. Shine na ce to bari in tura ka zo ka dan yi bayani da kai ka sani. Kuma ma diya a ce jiyan da na tura na ce ka zo, da ka zo wallahi za ku haɗu da shi a ƙofar gidan.
Dan Allah da nan Murjanatu ba ni son irin wannan. In wasa zai kasance da haka ba ni son shi.
Ni ba wasa nake maka ba, wallahi da gaske nake.
What are you talking about? Mun zo fa an yi magana da manya, an zauna duk wani abu da za a yi. Ca nake magana ce ta sati mai zuwa daura aure.
Bari ka ji. In dai akan ni duk abin da kake min da na zata saboda Allah kake mini. Tsakaninka kuma da Allah ne dan ka taimaka min. Amma tun da ka ce haka ne, ni yanzu zan je in ɗauko maka makullinka da duk abin da na san ka bani na baka shi.
A zo mana. Ba da ma. Bar shi, ni na bar miki a gudunmawa. Allah ya sanya alheri.
Na gode.
Na gode. Yarinya ina sake sai sa mutum shi ya shiga wani wasa ai ba wasa ba.
Mubarak, mun ji da abin da ke faruwa tsakaninka da wannan yarinya. To har in dai har mu muka haife ta, to mu za mu juya ta ba ita juya mu ba. Haka aure tsakaninku yayin da muka sani yana nan ba fashi insha Allah. Kuma ka bajara?
To, Murja, in dai kika aikata haka, Allah ya isa ban yafe ba, ni kuma ba za ki ƙara kira na, ni ba uwarki bace.
A
Ni ba uwarki. Kira ni uwarki.
A'a, wannan abin ba laifinta bane, laifina.
Laifinka ne?
Wato daga lokacin da kuka kira muka shawarci ni cewar in auri Murja, sakamakon taimako da Allah ya zo ya mana gaba ɗaya kanta. Daga wannan lokaci ban ki ba, har aka zo aka shigar da maganganu, iyayena suka san ku, aka zo aka yi wasu maganganu mahimmai. To kuma da kaina uzuri ya zo da cewar na ji kuma bana da ra'ayi. Sakamakon daman ni kamar da na gaya muku na yi mata komi don Allah. Lefe ma da aka kawo da duk wani abu da aka yi na ɗawainiya na biki na bari don Allah. Na ba ta gudunmawa ga dukkanin wanda za ta.
Fara fushi fara ba naka bane.
Ba fushi ne ba. Ai ba zancen fushi al'amarin, ba wani abu da aka yi na yin fushi. Al'amari ne na cikin gida, kuma matan mutum kamar shi. Kuma wannan ba zai hana na ɗan ke zuwa gidan nan ina gaishe ku.
To, Murja, har in muka gane abin nan daga gare ki ne, to kin shiga uku, kin lalace. Wallahi ba za ki ji daɗi ba a gidan nan.
Ke kuma Murja, ki tsoron Allah. Abin da bawan Allah nan ya miki, in kin ci zaki mai haka, wallahi Allah sai mai sakayya.
Ga labarin duniya.
Mai nazari zai sha zuma.
Mai haƙuri bai shan maɗaci. Ga labarin duniya.
Mai nazari zai sha zuma.
Mai haƙuri bai shan maɗaci.
Eh, ga labarin duniya. Mai nazari zai sha zuma. Mai haƙuri bai shan maɗaci.
Ga labarin duniya. Mai nazari zai sha zuma. Mai haƙuri bai shan maɗaci.
Ga labarin duniya. Mai nazari zai sha zuma. Mai haƙuri bai shan maɗaci. So tun farko ke ce sila.
Ga labarin duniya.
Tushe na kamala salsala.
Ga labarin duniya.
Ko kin yi fushi karki hassala.
Ga labarin duniya.
San ki nake ya santala, kin yi yo sa'a duniya. Ga labarin duniya. Mai nazari zai sha zuma. Mai haƙuri bai shan maɗaci.
Tsantsar so ya faɗaɗa.
Ga labarin duniya.
Furcin so san ba a raɗa.
Ga labarin duniya.
Mai murna shi ne mai kiɗa.
Ga labarin duniya.
Ya ka taho mai nutsuwa, ka saka ni a daɗin duniya.
Ga labarin duniya. Mai nazari zai sha zuma. Mai haƙuri bai shan maɗaci. Da mayafin sanki na dogara.
Ga labarin duniya.
Duk inda kike zan hallara.
Ga labarin duniya.
A sa'o'ina na gagara.
Ga labarin duniya.
San ki fani mai tazara, lahirar ki ta zarce duniya. Ga labarin duniya. Mai nazari zai sha zuma. Mai haƙuri bai shan maɗaci.
Bana na yi maraba da sa'ar duniya.
Ga labarin duniya, mai nazari zai sha zuma, mai haƙuri bai shan maɗaci. Dukkan lamari zai haskaka.
Ga labarin duniya.
In ka so Allah mai ɗaukaka.
Ga labarin duniya.
Sha'ani na gaba mai cin maka.
Ga labarin duniya.
Nai soyayya sabuwa, kai kake haska min duniya.
Ga labarin duniya, mai nazari zai sha zuma, mai haƙuri bai shan maɗaci. Ga labarin duniya, mai nazari zai sha zuma, mai haƙuri bai shan maɗaci.
Ga labarin duniya, mai nazari zai sha zuma, mai haƙuri bai shan maɗaci.
Ga labarin duniya, mai nazari zai sha zuma, mai haƙuri bai shan maɗaci.
Marjan.
Mubarak.
Lafiya?
To ina fa lafiya? Wallahi unguwa muka je da mai gidana aka ɓata min rai a unguwan nan. Ina ta jiran su, ina ta jiran su, ban san me yake faruwa ba. Na zuciya na to kuma ina zuwa mota ta ta samu problem, taya ta ce faci. Ni kuma ban san ya za a yi cire su ba, ni kuma ina ta kiran wayar su har yanzu a
To ai da sauƙi, tunda Allah ya sa faci ne ba wani abu ba ne, wannan abu ne mai sauƙi. Amma kina da
Eh, ina da komai da jack.
Babban nuna maka. Na amsa girman ka da yamma. Ya gida, kuna nan kalau?
Alhamdulillah, ya yaran? Kace? To, I just greeted you. Kawai na yi maka kawai text ne na gaisuwa. So ina jin kawai sai ya zo ba kowa. Eh, ban gani ba wallahi. Ban ji, ban sani. Haka ne. To bari yanzu, bari sai eh a ina Kaduna ne. Me kake so yanzu? Wai!
Lafiya? Ga mota nan. Mota a baya. Shi ne wallahi, ni kawai shi ne ya tsaya ya
Asma'u, I don't understand.
Tsaya, tsaya.
Shi ne kawai ni wallahi
Ina abin da ka ɗauka a moto?
Me shi?
A ni abin da ka ɗauka a moto ɗazun.
Kaɗai ne.
Kare mu da Allah. Ni ka koma gefe haka. Abin da ya kake shiga gaban yi.
Shi ne.
What is happening?
Akwai
Ku duba motar shi. Taje ku taje mota.
Me yake ta?
Ku taje ta.
Me yake faruwa kai? Ina zuwa tsaya. Duba. Mu ba yara ba ne ma. Ina abin da ka ɗauka a motar? Ina yake? Ina abin da ka ɗauka?
Ina kayan da ka ɗauka a motar Shamsu?
Wallahi Allah ba abin da na sani akai.
Dama hanjin mutum mu aje a ciki za mu yi aiki da shi. Ina ka ajiye mana?
Wallahi ni ban ci, ban ga komai ba.
Za mu yi amfani da na wajen naka.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kai! Kar ka raina mana hankali ba. Tunda babu kayan mu, za mu ɗibi madadin shi.
Me madadin nasa? Me madadin?
Hanjinka. Hanjinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni ban ci hanji wallahi, wallahi ba wanda na kashe. La ilaha illallah. Wallahi Allah, wallahi na ci hanjin wani, Allah ya tsira. Ni ban san ma ya ake cin.
Mu ma ba kisa muke ba, muna amfani da shi ne.
Ban san ko ba abin da na sani da kan ba abin da na sani, ban san komai ba. Ban san komai ba kan wannan abin fa. Ya su da oga, oga, oga. Igwe, igwe. Ka taimaka mu. Kai, na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Bai sha komai. Lokacin za mu yi amfani da hanjin ya wuce. Amma ba sha daga zuwa hanjin a yanka shi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. La ilaha illallah Rasulullah. La ilaha illallah.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka bace Allah. Allah, Allah ka taimake ni Allah.
Dama na gaya maka ni ajali ne, na fi ƙarfin sadaka. Idan lokaci na yayi sai an je ko da shi ko babu shi.
Kowane bawa na duniya, hakika Allah subhanahu wa ta'ala tuni ya yanka masa arzikinsa, sai dai bawa ya hau nema ta hanyar halaliya. Shi kuwa wannan saurayi na cikin wannan shirin ya kore wa kansa wancan ilimin, ya shiga fagen jahilci, yana nemo wa kansa gubar kuɗi. Samsam ya ce shi yana neman duniya ne ta kowane halin kaka, bai ma damu da ya nemi halak ba samsam. Shi ya sa ma ya nutsa cikin bin matsafa yana kai musu bukatarsa. Tir da wannan halin shine ake baku labari mai kwadaitarwa, ku gani da kyau.
Kai ɗan sanda, ka san abin da ke faɗa kuwa? Ka san da wanda kake magana? Ka kiyaye ni.
So hukuma ba ruwan da wannan bincike, shi zai nuna waye.
Ku siyo shi domin yin la'akari da yadda take a rayuwa. Sai gumin shirin faɗa ne ko dawa, sai kun kalla kwa gane.
Wallahi sai na wulaƙanta Bala. Sai na saka shi a cikin masifar da ba zai iya fidda kansa.
Shirin tanadin fansa yana gab da zuwanku. Shirye shirin Hajiya Binta MG Abuja, ba da umarnin shirin Isa Abubakar. Ɗorayi Entertainment tare da Final Court Studio sun ɗauki tambari da babbar tafiya gari ya ɗauka. Na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda barawo. ‘Yan uwanta da danginta sun tsananta da bincike a kansa. Sai faɗi tashin fargaba ya yawaita. Na ja layi a haka. Larai sabon shiri na ƙwarai ya bayyana. Taken shirin da inda ya dosa, wata soyayya mai dogon tushe daga masoyan guda biyu, Sagiru da Larai. Shi kuwa Abbas ya yi amfani da hatimin zamani, ya nuna gida mai tafiya da ƙafafu huɗu, iya saita furuci da saisaita kalma ta ratsa zuciya daga bakinsa. Tabbijan ku siyi fim ɗin Larai ku sha kallo da mamaki da wasa ƙwaƙwalwa. Larai.
Na ce madalla, inuwar suna zauna kan ƙauna na yoshila. Kyakkyawa na samu akan batu na ta yi maula. Ƙauna yau ta jani hanya ta bata ɓulle ba.
So ba ƙarya ne ba, ra'ayi bai canza ba. Jirgin soya lula ruwan jira muka kosa ba.
Na hango babban tsauni, wai kai ne zan je in zauna. Rana ta yi kwaltai zafi, sawuna duka na taɓuna. Bangare kuma na dosa, ashe ba mai ƙauna a gona. Jijiya na ɗiba na bango ne ban dafa ba.
So ba ƙarya ne ba, ra'ayi bai canza ba. Jirgin soya lula ruwan jira muka kosa ba.
Larai, wanda ya shirya shirin Tijjani Asase. Tankaɗe da rairaya a samu na kaɗi don taimako daɗi. Ya ɗinku daga kaucewa maho, ya amsa suna zakara mai cara a wannan ƙarni. Ba da umarnin shiri Falal E Ɗorayi. Larai. Sun yi mummunan gamo sai suka yi uwa suka yi makarbiya da ganinsu. Shirin Larai za ku nema ku ga ta gani, ku ɗau ta ɗauka, ku getta na gettawa.
Na raji'un. Wallahi wallahi Allah ka ɓaci Allah. Allah Allah ka taimake ni Allah.